Abin da ya sa mu ba banza ne ba, shi ya sa mun ka tashi, mun ka ce ƙasarmu ba a maida ta banza. Ba mu gadi banza ba, ba za mu gadon banza ba. Kuma ba za mu bari ba a maida mu banza har abadin abada. Wada na gabanmu sun ka gwada muna hanya, sun ka karɓi abin da Allah ya ce, sun ka ce ƙasarsu Nijar bisa kai ga rayuwarsu. Haka muke da shi ƙasarmu Nijar bisa kai ga rayuwarmu, insha Allah. Duk abin da za mu yi tsakankaninmu da 'yan ƙasa, aiki na amana ne, zancen ƙasa ne, ba zancen wani ba ne, ba zancen ƙabila ba ce, zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa kuma, mutane ne sun kai mai lala fahimta. Zancen ƙasa babban zance ne. Aiki zan yi tuƙuru fi sabilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba, in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sabilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Kenan ka a yi mishi lala fahimta da ana dibin zancen ƙasa 'yan kurakuran mutane ne. Wanda duk ya ce haka nan ba, bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku, mutanen ga mi mun ka ba su, sarakunan ga duk da na gayi, amma ƙasa sun ka zaɓa. Zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba, ba su ɓuya ba. Insha Allahu, ba za mu gudu ba, ba za mu ɓuya ba. Ƙasarmu Nijar, akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar ga da waɗanda sun ka rigai mu sun ka hidda, mun ka ɓadda ta. To, insha Allahu, hanya wannan ta tashi. Ko da mu, ko ba da mu ba, mun san ba za ku yarda ba ƙasarmu ta koma milkin bauta. Wannan ya ƙare, insha Allahu. Shi an ma'anar wannan rana, tunatar da ku, ku ba banza ba ne, ba ku hito ga mutanen banza ba. Niger, shekara 5000 da sun ka wuce, ina gayin shi mutane na ganin kamar tatsuniya.